Wannan magana an rawaito daga Ibrahim ibn Adham, ɗaya daga cikin malamai da suka shahara da zuhudu ne. Yana mai cewa law alima al-muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi lajadaluna alaihi bisuyuf. Ce wallahi da sarakuna da 'ya'yan sarakuna sun san halin da muke ciki na nutsuwa da kwanciyar hankali, ce wallahi da sun yaƙe mu da takuba, da duk abin da suke da shi da sun yaƙe mu wai su kwato wannan nutsuwar. Su sun tara abin duniya, sun zauna a manyan gidaje, suna ci suna sha, amma sun kasa samun irin zuciyar nutsuwar da muke da shi, irin nutsuwar zuciyar da muke da ita su ba su samu ba. Ce wallahi da sun sani da sun yaƙe mu akan wannan, da kawai za su zama mana kishiyoyi ne haka kawai su yi ta jin haushin mu. Amma da yake ba su ɗanɗana ba, su suna ganin mu abin tausayi, mu muna ganin su abin tausayi. Haka ne, amma ba su ɗanɗana ba. Wannan sai abrar, Allah ya sanya mu cikin su. Wa yaqulu al-akhar, wani daga cikin su ma yake faɗa, an rawaito wannan cewa maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne, yake cewa inna fil jannati, inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. Sai kai a cikin duniya fa akwai wata aljanna, duk wanda bai shige ta ba ba zai shiga aljannar lahira ba. Shine wannan nutsuwar nan ta zuciya da samun sabati lokacin da za a zara ranka. In dai kai misin wannan, to kai misin aljanna. Wannan nutsuwar da za ka samu a rayuwar duniya don bin Allah, hankalinka kwance don bin Allah, ba ka da tashin hankali, ba ka da, saboda me? Ka nisanci saɓon Allah, ka samu nutsatsiyar zuciya. Yace duk wanda ya rasa wannan a duniya to ya rasa aljanna. Ashe duk wanda zai samu aljanna, wannan nutsuwar zuciyar tun a duniya Allah zai bashi. Shine Ibn al-Qayyim yake ƙoƙarin gaya mana nan, innal abrara lafi na'im din tun a duniya ne ba, tun a duniya zaka fara cin moriyar. Ashe wanda yake sabon Allah da tunanin shi yana so ya ji daɗi, ai ya rasa daɗi. A'a, ka bi Allah kawai, ka tashi kana ƙiyamun lailinka. Wallahi ka saba wa kanka ƙiyamun laili, ka ga nutsuwa ta musamman a rayuwarka. Ka saba wa kanka ƙiyamun laili, wallahi ka ji wata nutsuwa ta musamman a zuciyarka. Duk wani abun da ake ganin tashin hankali ba zai taɓa tayar ma da hankali ba. Kai da kake da lokaci na musamman kana ganawa da Allah, me zai tayar ma da hankali? Wannan nutsuwan in ka samu, alamar cewa ka samu kiɗin aljanna kenan. Allah ya bamu.